إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ya ku ‘yan uwa masu girma, abinda khutba take tattaunawa a wannan rana mai albarka, muhimmiyar rana ta 20 Juma'a, 28 ga watan Ramadan na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, shine tana tattaunawa dangane da ibadodi, ayyuka na ibada wanda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta musulmi a ƙarshen watan Ramadan. Allah maɗaukin sarki ya sanya mun dace a cikin watan, abin da ya rage Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu samu gajiyansa, mu samu alfarma a cikinsa, kuma mu dace da rahamar Allah maɗaukakin sarki a ciki. Ya ku ‘yan uwa, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya mana ni'ima ya ba mu wannan wata na Ramadan, sa'an nan da kuma ya mana ni'ima da Ramadan da kuma yin azumi kansa da tsayuwa a cikin daren Ramadan, kuma ya sanya Ramadan ya zama dalili daga cikin dalilan da ke sa a kankare ma bawa zunubansa da kurakuransa, kuma dalilin da ke sa bawa ya samu rabo na shiga aljanna. Muna shaida cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ne ya cancanci bauta, baya da abokin tarayya, kuma annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa. Ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku tsarkake ibada zuwa gare shi tabaraka wa ta'ala, sa'an nan kowa ya yi nazari menene ya gabatar, me ya aikata cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Domin mu sani cewa shi baƙo ne wanda yake mai alfarma, baƙo mai karimci, wanda yake gashi nan ya kusa ƙarewa, sa'an nan ya kusa tafiya, kuma zai zama mai shaida a gare mu ko kuma a kanmu dangane da abin da muka tsaye da shi a ciki na ayyuka. Wanda ya aiki na alkhairi zai samu kyakkyawar shaida na wannan wata kuma zai samu aljanna. Wanda ya saɓani haka shi ma zai samu irin tashi shaida kuma zai samu sakamakon haka. Allah ya tsare mu daga irin wannan. Saboda haka mu yi gaugawa cikin abin da ya rage na wannan wata, yayin ayyuka kyawawa da tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yawan istighfari, la'alla wannan zai zama ya ɗora targaɗe da muka samu na cikin watan da kuma jinkiri da abin da jinkiri da muka yi da kuma ɓata lokaci da muka yi, ya zama cewa wasu lokutan sun wuce ba tare da mun ribace su ba. Ya ku musulmai, mu sani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta mana ayyuka na ibada a ƙarshen watan Ramadan, wanda yake a dalilin waɗannan ayyuka imaninmu zai ƙaru, sa'an nan Allah ya ɗaukaka darajarmu. A cikin waɗannan kwanaki ne, waɗannan kwanaki masu tsananin tsada, ma'ana goman ƙarshe na Ramadan, a lokaci ciki ne musulmai suka duƙufa suna neman daren Lailatul Qadar. Wasu ma sun keɓe a masallatai suna yin itikafi domin bauta ma Allah maɗaukin sarki da niyan neman dacewa da Lailatul Qadar. Waɗanda ma ba su shiga ba, su ma suna ta yin bakin gwargwadon abin da suke iyawa domin neman dace da wannan dare mai albarka, wanda yake dare ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, dare ne wanda ya fi watanni 1000 albarka, dare ne wanda yake mala'iku suke sassauka tare da shugabansu mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam har zuwa wato fitowa alfijir. Ku sani ya ku musulmi cewa ita Lailatul Qadar, wannan dare mai albarka, yana nan har duniya ta tashi, har zuwa ranar tashi alkiyama, ba ɗauke shi, duk shekara yana nan a kowace shekara. Allah ya sanya kowace shekara muna muwafaka da shi. Kuma sa'an nan a tabba abin da yake tabbas shine cewa yana cikin goman ƙarshe na watan Ramadan. Ya zo a hadisin Ubada bin Samit, Allah madaukin sarki ya da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito a wani dare da niyyar ya bayyana ma musulmai, ya bayyana ma sahabbai ga haƙiƙanin daren da Lailatul Qadar yake kasancewa, amma kash sai ya samu wasu mutane guda biyu suna sa'insa, saboda haka sai aka ɗauke ilimin sanin wace rana ce da wani dare ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Kana jin Hausa? You understand Hausa? Eh?
Okay, kana so ka karɓi musulunci? Abin da ake cewa musulunci shine mutum ya amince ya da ba wanda ya cancanta abauta masa sai Allah shi kadai, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ka yarda da wannan? To in ka yarda da wannan sai ka faɗa abin da zan faɗa. Ashhadu. Ka faɗa.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wahdahu.
Wahdahu.
Wahdahu. Wahdahu. La sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. Abinda kace shine ka shaida ba wanda ya cancanta abota masa sai Allah shi kadai, kuma Annabi Muhammad shine ya zo da sako, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah. To wannan lafazi da kai da kuma yadda da kai a cikin zuciyanka, ka riga ka zama musulmi. Yanzu sai magana, me sunanka? Eh? Samson. Kana son wani suna daga cikin sunayen musulmi? Eh? Yusuf. Kana son Yusuf? To, okay. Eh? Okay, your dad is bearing Yusuf. So you want bear Yusuf also. So alhamdulillah, you are Yusuf, Yusuf Junior. At takbir. Alhamdulillah. So za a je a ɗan yi masa, zai yi wanka, sa'an nan you abstain from eating up to sunset, because as you are Muslim now, automatically you start fasting. Eh? So you abstain from eating until we are breaking fast at sunset, we break fast together. May Allah bless you and guide all us aright. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito a wani dare domin da niyyan bayyana wa musulmi cewa ga haƙiƙanin daren Lailatul Qadr, saboda haka nan kowa ya zama cewa ya san daren. To amma sai wani abu ya faru, sai ya iske wasu guda biyu, mutane biyu suna gardama ko kuma suna jayayya. Wannan sai ya sanya aka ɗauke ilimin sanin haƙiƙanin daren daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce me? Sai ya ce wa mutane, ce wannan da fatan ya zama shine mafi alheri a gare ku. Kuma ina tabbatawa cewa shine mafi alheri. Dan da Allah ya sa an faɗi cewa Lailatul Qadr dare kaza ne, haƙiƙa babu wani ja da baya. To da yawa da azumin da sallah da sadaka da wane ne, wallahi tallahi wasu ba za su yi ba, sai ran nan za su ce za su yi komai, su yi samare na komai a ran nan, saboda su suna ganin sun fi Allah wayo. Allah ya sauka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana fatan ya zama cewa wannan shine mafi alheri a gare mu, amma mu neme ta a 27 ko da 9 ko da 5. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi a cikin littafin sa ingantacce. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku neme ta a cikin goman ƙarshe na Ramadan, ku neme ta a da 29 ko da 7 ko da abin nan ko da 5. Saboda haka a haka sai kowa ya ta nema, ya ta ayyuka na alheri, ya ta tuba, ya ta istighfari, ya ta tarawih, ya ta tahajjud, ya ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ta ayyuka na alheri. To in Allah ya yarda babu wani musulmi wanda yake bai dacewa da Lailatul Qadar da izinin Allah. Duk wanda ya zama cewa ya tsare jam'in, bai misin jam'in magariba ba a duk ranaku dararen Ramadan, aka yi isha'i da shi cikin jam'i, to in Allah ya yarda duk mun samu Lailatul Qadar. Sai dai ƙarin ƙoƙari da wasu suka yi, to zai zama cewa wasu sun fi wasu saboda ƙoƙarin da suka yi, wannan yayi bacci, wannan kuma yayi awa guda ko awa biyu yana ibada da sauransu dai. Allah ya sa mu dace. To ya koyan uwa, yana daga cikin abin da aka shar'anta mana a ƙarshen watan Ramadan, a dare na ƙarshe wanda yake an ga wata, ma'ana daren Idul Fitr, a yawaita kabbarori a cikin wannan daren, saboda faɗan Allah madaukin sarki a cikin aya cikin Bakara aya ta 185 cewa domin ku girmama sunan Allah madaukin sarki akan shiriya da ya maku, sa'an nan domin ya zama cewa kun zama masu godiya. Waɗannan kabbarori da ake so musulmai su dinga yi a cikin dararen Lailatul Qadar suna ci gaba har ranar Idi da safe, kan hanyar zuwa Idi, daga fitanka zuwa daga gida har zuwa lokacin da zaka zauna ka jira liman ya zo, daga liman ya zo waɗannan kabarori sun tsaya a sallar Idul Fitr. In kuma sallar abin nan sallar adha ne, to akwai kabarori da ake a bayan salloli waɗanda yake shi ma in bayanin ya zo za a yi insha Allah.
Waɗannan kabbarori suna da sigogi daban-daban waɗanda suka tabbata. Daga ciki za ka iya yin kabbarori guda uku a jere, sannan kai hailala, sannan kai kabbarori guda biyu a bayansa. Ka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ya ku musulmi, yana daga cikin abin da aka shar'anta mana a ranar Idi bayar da zakatul fitr, wacce yake farilla ce akan dukkan musulmai waɗanda suke da iko, yara da manya, maza da mata, su fitar da ita dangane da kawunansu da kuma waɗanda suke ƙarƙashinsu, waɗanda suke ciyarwa na daga matayensu da ‘ya'yayensu da kuma makusantansu. Saboda haka kowane magidanci wanda yake da hali dole ne ya ba da zakatul fitr a safiyar Idi kafin ya tafi sallar Idi. Mafi kyau shine cewa mutum ya bayar da ita kafin fita zuwa sallar Idi, saboda faɗan Abdullahi Ibn Umar, Allah maɗaukin sarki ya da su shi da mahaifinsa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr ana ba da sa'i guda, ko dai na dabino ko na sha'ir, a madadin ɗa ko bawa ko mace ko namiji ko babba ko yaro na daga cikin al'ummar musulmi. Saboda haka duk wanda ke ƙarƙashinka, ko da jariri ne da aka haifa a ran nan, to za ka fitar mashi da zakatul fitr da dukkan sauran mutanen da ke ƙarƙashinka. Allah ya hore mana. Sa'an nan an yi umarnin cewa a bayar da ita kafin fitar mutane zuwa sallar Idi. Sa'an nan ya halasta a fitar da ita kwana 2 kafin ranar Idi. Ya ku musulmi, yana daga cikin hikimomin da aka shar'anta zakatul fitr saboda shi, hadisin da Abu Dawud ya ruwaito daga Abdullahi bin Abbas, Allah madaukin sarki ya da su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr domin ta zama tsarki, hanyar samun tsarkakuwa daga azumi ga mai azumi a sanadiyar maganganu da ya waɗanda yake marasa kyau, a sanadiyar abubuwa daban-daban waɗanda yake suka kawo tawaya a cikin azuminsa. Na'am. Kana jin Hausa? Do you understand Hausa? Okay. You want to embrace Islam? Okay. Islam is for one to bear witness and testify that no one is worthy of being worshipped except Allah alone. And Prophet Muhammad is the messenger of Allah. Did you accept this right inside your heart? Okay, repeat what I'm going to say. Ashhadu Allah ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Now, what we have just said is that you testify that no one is worthy of being worshipped except Allah alone. He has no partner, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of Allah. Did you accept this? Okay. So now you are a Muslim. What's your name? Eh? Abdul Hamid. Abdul Hamid is Muslim name. So you have been, eh? So you maintain your name, Abdul Hamid. May Allah bless you. Allah guide you. So you are going to take bath with clean water with the intention of embracing Islam, and you abstain from eating until sunset, because now that you are a Muslim, automatically you should start fasting. That understood? So you are now part of us. May Allah bless you, Abdul Hamid. Thank you. Na'am. Abdullahi ibn Abbas ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitr domin ta zama hanyar samun tsarkakuwa daga mai azumi na irin maganganu da ya waɗanda yake marasa kyau, sa'an nan ta zama mai, ta zama hanyar samun abinci ga miskinai mabukata na al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce wanda duk ya bayar da ita kafin fita zuwa sallar Idi, to an karɓe ta a matsayin zakatul fitr. Wanda kuma ya jinkirta har sai bayan saukowa Idi, bayan yana da hali, to wannan kawai ga magarin sadaka ce, ba a kiranta zakatul fitr. Kuma wani malami da ake cewa Waki bin Jarrah, domin ya bayyana irin muhimmancin zakatul fitr take da shi, ya ce misalin zakatul fitr ga azumi to kamar misalin sujudu sahwi ne, wanda yake yin sallah sai ya yi mantuwa, ya ƙara ko ya rage, sai ya sujada ba adi ko abin nan ko kabli, to wannan sallah da ta samu targaɗe ya riga ya ɗora ta, saboda haka nan ta miƙe. To haka nan zakatul fitr Take miƙar da duk wata gurgunta da wani targaɗe da mutum ya samu a cikin azuminsa. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. Sa'an ya ku musulmi, yana daga cikin manya-manyan abubuwan da aka shar'anta mana a ƙarshe-ƙarshen Ramadan shine sallar Idi bayan wato Ramadan ya wuce. Allah Tabaraka wa ta'ala ce tabbas wanda ya tsarkaka, wanda ya tsarkako ya samu babban rabo, kuma ya ambaci sunan Ubangijinsa sa'an nan ya yi sallah. Wasu malamai suka ce tazakka da aka ambata a cikin ayar ai yana nufin cewa wanda ya fitar da zakatul fitr. Fa sallah kuma da aka ce a cikin ayar, wasu malamai suka ce ana nufin sallar Idi ne. Sa'an nan saboda muhimmancin ita wannan sallah ta Idi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci musulmai ga baki ɗaya kwai da kwarkwata, kamar yadda Bahaushe ke cewa, a fita zuwa sallar Idi. Hatta mata ga baki ɗaya su ma su fita domin su halarci.